Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna yammaci na Laraba, 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1447, 8 ga watan 10, 2025, a cikin wannan jami'a ta Al-Istiqama University da ke nan Sumaila Local Government a cikin wannan jiha tamu ta Kano, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna godiya ga Allah da ya hore, ya ba da dama, ya ba da iko ga Sanata Kawu Sumaila ya kafa wannan jami'a. Allah saka mata alheri. Kuma ya danka ta a hannun mutane jajirtattu, ƙwararru, gogaggu a fannonin da aka saka su domin su gudanar da wannan jami'a bisa tarbiyya ta addinin Musulunci da kuma karatu mai zurfi a dukkan fannonin da aka samu daman gabatarwa. Muna fata Allah albarkaci ɗalibai duka da suka gama wannan karatu, da waɗanda suka fara, da waɗanda suke tsakayi. Hakika fara karatu da gamawa babban nasara ce, domin wani ya yi yunƙuri ya samu bai samu ba, wani an fara da shi ba a gama ba, wasu matsaloli sun sa ko ya dakata, ko an kore shi, ko ya kasa, ko ya gaza. Samun admission na karatu da kuma karɓar satifiket na gamawa, abin da ke tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu shine ake kira koyo, wato learning and character, al-ilmu wa tarbiyya. Ka koyi ilimi, ka kuma koyi ɗabi'u masu kyau, sannan ka rubuta research ɗinka ka gabatar. Waɗannan abubuwa guda uku, ina muku albishir kuma ina muku murna kuma ina taya ku farin ciki da abubuwan da kuka koya na ɓangaren ilimi, da abin da kuka koya na mu'amala da zamantakewa, da kuma abin da kuka koya na hulɗa tsakanin mutane daban-daban. Jami'a ba wai karatu kawai take koya wa mutum a jikin allo ba, a'a, akwai wasu ginshiƙan abubuwa guda huɗu da mutum yake koya a jami'a. Na farko wanda ya fi kowanne mahimmanci shine hulɗa da mutane daban-daban. In ka zo makaranta, akwai shugabanni, akwai malamai, akwai ɗalibai, ɗaliban ma akwai maza, ɗaliban nan akwai mata. Sannan a cikin ɗaliban nan maza da mata, ko shugabannin makaranta maza da mata, ko malamai maza da mata, akwai hulɗoɗi da ke gudana tsakani na yau da gobe. Za ka ga wanda ya fi ka, za ka ga wanda ka fi, za ka koya daga wani, wani kuma zai koya daga ainihin wato gare ka. Haka kenan jami'a gurin cuɗanya ne, gurin mu'amala ne, gurin zamantakewa ne. Kafi wani, wani ya fi ka, wani ya fi ka a can, ka fi shi a can, wani ya iya wancan, wancan baka iya ba. A wajen mu'amala ta halaye da ɗabi'u da karatu, mutum zai koyi wannan ta ɓangaren mu'amala. Sannan na biyu, ta ɓangaren ilimi, shi ma za ka ga jajirtattu, ƙwararru, wanda suka fi ka wani abin da baka da shi, kai ma ka fi wasu abin da baka da shi. To ta wannan ma ana yin cuɗanya da canje-canjen ilimi ga wanda yake da hikima, yake da azanci, yake da tawazu, zai iya koya daga ɗan uwansa ɗalibi, kuma zai iya neman shawara daga wani. Sannan a cikin wannan hulɗa ta zamantakewa, mutum yana koyan halayya, wani mai haƙuri, wani mai faɗa, wani mai gaggawa, wani mai sauri, wani na kirki, wani ma ba na kirki ba. Da an haɗa ku guri ɗaya, an ce ku zauna ku kwashe shekaru kuna mu'amala. A cikin wannan mu'amala akan samu mu'amala ma da take ɗorewa. Wani daga nan in ya gama karatu Zai faɗa wani guri, sai ya tuno da abokinsa na aji ko abokinsa na karatu ko abokinsa na digiri, sai ka ga cewa ta hanyar nan ya taimaka masa ko shi ya taimaka masa. Wasu lokutan ma har auratayya shiga take. Shekara 25 da ya wuce, 2000, Amir na ɗaliban MSS da Amira ta MSS a Jami'an Bayero, bayan an gama karatu aka ɗaura auren Amir da Amira. Da kun ga ashe ana samun hulɗa ma ta zamantakewa ta ci gaba. Wani daga nan an ƙulla abota, an ƙulla soyayya, an ƙulla taimakekeniya. Wani ya sama ya jawo wani, wani ya samu ya buɗawa wani. Waɗannan duk ɗabi'u ne da ake koyansu a jami'a. Saboda haka ina taya ku murna da ku kwashe shekaru a wannan jami'a kuka yi karatu. Ina fata kuma wannan karatu ya zame muku alheri da ku kanku da iyayenku da addininku da ƙasarku da yankinku. Muna fata za ku yi amfani da wannan dama ku gane cewa gama jami'a ba gama karatu ba ne. A'a, wasa farin girki, yanzu aka fara. Wannan buɗe maka ƙofa aka yi, haska maka fitila aka yi, nuna maka dabarun rayuwa aka yi. Kai kuma ya kamata ka ɗora, ka ci gaba da bincike, ka ci gaba da faɗaɗa iliminka, ka ci gaba da mu'amala. Sannan na biyu, akwai masu gurin su je su samu aiki, su yi aiki, sawa'un aiki ne na gwamnati ko aiki ne na private ko kuma aiki ne na ƙashin kansu ko kuma aiki ne na community. Duk wanda mutum zai yi a ciki, to ga ƙofofi nan, ga fursoshi nan, ga damammaki nan iri-iri. Mutum zai iya tsara wa kansa, ya nemi taimakon Allah, ya fito da dabarun da za su taimake shi ya inganta rayuwarsa, ya samu ci gaba. Ɗalibai da suka yi karatu na Islamic studies, mafi yawa suna ga kamar su koma baya ne, saboda mutum ba zai kai NNPC ko ICPC ko wane ne, wuraren da CC ɗin nan ta yawa. Mafi yawa ba sa kai takardunsu, watakila ɗauke su aiki a nan. So ne ga cewa sai dai ko je ya alƙalanci, ko ya je ya teaching, ko ya je ya koyar a islamiyya ko kaza. Wato ina son muku albishir, nan gaba ku za ku riƙe ƙasar nan gaba ɗaya. Domin jama'a sun gane babu abin da yake ba mutum tarbiyya, babu abin da yake ba mutum ilimi, babu abin da yake saita mutum irin ilimin addinin Musulunci. Idan Allah ya baka ilimin addinin Musulunci, kai kwalliya da kuma ilimin zamani, wannan zai baka dama ka iya shiga kowane fanni na rayuwa, kuma ka ba da kowace irin gudunmawa, kuma ka iya kawo canji a ko'ina. Abin da ake so, a ga tasirin ilimin, a ga tasirin karatun a cikin rayuwarka, a ga tasirinsa a cikin mu'amalarka, a ga tasirinsa a cikin zamantakewarka. Wannan zai ba da dama a yi kowace irin hulɗa da kai. Mafi yawa mutane ba abin da suka karanta ma ba shi suka fi cin moriyarsa ba. Wani zai gama karatunsa na Islamic studies, ko ya gama law, ko ya gama medicine, ko ya gama nursing, amma sai ya je shiga harkar siyasa, ko shiga harkar kasuwanci, ko shiga wata sana'a. Sai kaga Allah ya buɗe masa ta nan, sai kaga ya zama wani mutum daban. Saboda haka ku tattara kwakwalanku guri guda, ku tattara tunaninku, ku san cewa kuna da fata, kuna da buri, kuma kuna da amfani, kuma za ku taimaki kanku, za ku taimaki al'umma, kuma za ku taimaki addini. Duk inda mutum ya samu kansa, ya gode ma Allah, ya yi amfani da wannan damar, ya ba da gudunmawa wajen cicciɓa al'umma da kuma kaiwa ga nasara. Ɗaliban da suka yi karatun shari'a ana koya musu dabaru guda huɗu. Dabara ta farko shine dama an ce nazari akan shari'ar Musulunci. Shari'ar Musulunci kuma tana da masadir ɗinta. Waɗannan masadir na shari'a akan fara ma ɗalibi da wane ne ma alhakim, waye almahkumu alaihi, menene almahkumu bihi, me almahkumu fihi, menene alahkam. Shin waye ma mai yin doka? Waye mai yin doka? Wa ake yi wa doka? A ina doka take aiki? Kuma a cikin mai doka take aiki? Shine a gaya maka alhakim wal mahkumu alaihi wal mahkumu fihi wal mahkumu bihi wal ahkam. In an zo ahkam ɗin nan ba an gaya maka alhakim huwa Allah. Mai hukunci a shari'a, mai ba da doka a shari'a shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ba da wannan doka ko kai tsaye daga cikin Alƙur'ani, Ko ta hanyar harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wahayin sunna, ko abin da sahabbai suka yi ijma'i, ko kuma abin da aka auna shi da wani mai kamarsa aka fitar da hukunci irin nasa. Ta wannan ne ake samun al-ahkam ash-shar'iyya. Al-ahkam ash-shar'iyya sai a kasa maka shi kashi biyu, a ce akwai al-ahkam at-taklifiyya, akwai al-ahkam al-wada'iyya. Ƙarƙashin ahkam at-takalifiyya shine ake bayani akan hukunce-hukunce na yau da gobe. Wannan abun wajibi ne, wannan haramun ne, wannan mustahabbi ne, wannan makaruhi ne, wannan ja'izi ne. Sai a fitar da waɗannan hukunce-hukunce guda biyar, a gaya maka kowanne dalilinsa lugatan wasilahan da kuma kashe-kashensa. Sai a zo ɓangare na biyu, alhkamul wada'iyya, sai a gaya maka abubuwa 13 da wannan ɓangare yake ɗauka. A nan za ka san sabab, ka san illa, ka san mani, ka san shart, ka san sahih, ka san fasid, ka san ar-rukhsa, ka san al'azima, ka san al'ada wal qada wal i'ada wat ta'jil wat ta'khir. Da ƙarƙashin wannan za a koya maka wannan, ka san menene ahkam, ya ake fitar da su. Sannan a zo akan al'adillatu shar'iyya, dalilan da ake kafa hujja da su. Akwai al-muttafaqu alai, akwai al-mukhtalafu fihi. Al-muttafaqu ɗin nan za a koya maka al-kitab was sunna wal ijma' wal qiyas sahih. Kowanne ƙarƙashin sa akwai buhus da yawa. Alkitab ɗin nan akwai buhus da yawa, as-sunna akwai buhus da yawa ƙarƙashin ta, haka nan al-ijma' da kashe-kashensa da kuma al-qiyas da sharuɗansa na inganci ko rashin ingancinsa. Sannan a zo al-adilla al-mukhtalafu fiha, irin a zuwa koya maka al-ihsan, al-istihsan, al-masalih al-mursala, shar'u man qabna, qawl sahabi, al-urf wal-'ada, saddu zari'a ko fatahu zari'a, da makamantan irin waɗannan waɗanda malamai suke kawo a matsayin abin da zai cika maka wancan ɓangare. Sannan a shiga ɓangaren yadda za ka yi nazari a cikin harshe wanda zai baka dama ka fahimci Alƙur'ani mai girma cikin sauƙi. Shine za a zo a ce to yanzu za ka yi ta'amuli da alfaz, lafuza na shari'a. Waɗannan lafuza suna da kashe-kashe har sun kai wajen kashi 16. A nan za a koya maka ka san nas, ka san zahir, ka san mu'awwal, ka san mujmal, ka san mubayyan, ka san am, ka san khas, ka san mutlaq, ka san muqayyad, ka san mafhum, ka san mantuq, ka san haqiqa, ka san majaz, ka san amru, ka san nahyu. Duk ƙarƙashin waɗannan kowanne shi ma bincike ne mai zurfi. To ɗalibi sai ya ci gaba da bincike akan waɗannan fannoni guda huɗu da za su taimaka masa wajen ƙwarewa a cikin shari'a musulunci da bincike. A waɗannan fannoni guda huɗu na nazari akan shari'ar musulunci ta hanyar Alƙur'ani ko ta hanyar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ta hanyar sanin ijma'at na malamai ko kuma maganganun malamai waɗanda suke da hujja da dalili da makamantansu, duk waɗannan an yi rubutu an gama da waɗannan ɓangare. Ɓangare na biyu shine yadda za mu san maqasid na shari'ar musulunci. Menene manufar shari'ar da muka koya? Idan mutum ya gane maqasid ko maqsad na shari'ar musulunci, to zai gane cewa lalle ba ƙaramin alheri yake ɗauke da shi na ilimi ba. Maƙasudin wannan shari'a tamu shine ta tabbatar ta tsare wa mutum abubuwa guda biyar, ta kuma samun masa da abubuwa guda biyar, ka kuma yi masa kwalliya da abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar masu mahimmanci a rayuwar ɗan adam, abu na farko shine addininsa. Duk zagaye-zagayen da ake zaga ana son a tabbatar da addini, a tsara addini, a koyar da addini, a inganta addini, a san addini, a yi aiki da addini, da gina makarantu, da gina masallatai, da santoci, da makarantun Ƙur'ani, da na hadisi, da na fikihu, da hudubobi, da laccoci, da rubuce-rubucen littattafai, duk ana yi ne domin a tsare addini. Ƙarƙashin tsare addinin nan ne kuma za a shigo kitabun ɗahara da kashe-kashensa, sallah, azumi, zakka, haji, duka waɗannan suna ƙarƙashin hifzuddin. Sai a shigo ɓangare na biyu shine kiyaye rayuka, kiyaye rai. Akwai dokoki masu yawa da musulunci ya don ya tsare rayuka. An hana fashi da makami, an hana kisan kai, an hana zubar da jini, an hana ta'addanci, an hana duk wani abu. Kai ba ma kisan ba, abin da zai bayi zuwa kisan ma an toshe shi. An hana mutum ya yi wa mutum tsawa, ta yiwa yana sama zai iya faɗuwa. An hana ka tafi da abu mai kaifi ko mai tsini ka shiga kasuwa kana yawo da shi.
Sai ka sa alama saboda kaka soke wani, kaka buge wani. An hana gaba, an hana ƙiyayya, duk abin da zai kawo ai fushi ko ai faɗa a zubar da jini. Musulunci ya toshe waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye domin ya tsara rayuka. Ƙarƙashin wannan ne zaka ji an ce baya halatta a zubar da jinin kowa. Kowa bai halatta a zubar da jininsa ba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, sai da wasu ƙa'idodi. Ba a zubar da jinin musulmi sai abu uku ya faru. Wanda ba musulmi ba kuma kashi huɗu ne, kowanne hukunce hukuncensa daban. Akwai almusta'amin, akwai zimmi, akwai muharib, na'am, akwai kuma wanne cikin kashe-kashe waɗanda ba musulmi ba? Muharib, zimmi, musta'amin, sai wanne? Almuharib. Almuharib shine wanda ake tsakar rigima da shi, musulunci bai karɓe shi ba, a'a ana faɗa ko ƙasarsa da ƙasarsa ko shi da mu ba a zaman lafiya. Akwai mu'ahad, shine na cikon huɗu, wanda wata yarjejeniya ko wani alƙawari aka kulla da shi. Akwai almusta'amin, irin wanda ake ba su biza su shigo ƙasashen musulmi, amma su ba musulmi ba ne, amma suna da wata shaida da ta nuna sun shigo, ko su yi kasuwanci, ko su yi bincike, ko su yi research, ba a taɓa su. Akwai zimmi, asalin ɗan ƙasar ne ko ɗan garin ne, an haife shi ko cikin ku ɗaya ko garin ku ɗaya ko ƙasar ku ɗaya ko lokal gaman ku ɗaya, amma kai musulmi ne shi ba musulmi ba ne, ana zaman amana da shi. To da mu'ahad da zimmi da musta'amin da muharib, waɗannan duka waɗanda ba sa sallah ne, amma kuma shari'a ta wa kowa hukuncinsa daban-daban saboda adalci. Sannan aka zo shi ko musulmi baya halatta a taɓa jininsa sai an kama shi da laifi uku, an kai shi kotu, alƙali ya yanke masa hukunci. Ba kai ne za ka hau mumbari ka yanke masa hukunci ba. Sai an kai shi kotu, alƙali ya tuhume shi, ya ba shi dama, ya kasa kare kansa, sannan a yi masa hukunci. Saboda me? Saboda a tsara rayuka. In akwai tuhuma a kiyaye ta. Duk abin da zai bayu zuwa ga zubar da jini da kisan kai, musulunci bai da shi ba. Bai da ka kashe kanka ba, bai da ka kashe wani ba, ko bai da wani ya kashe ka ba. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim. Sannan na uku shine tsarewa mutane dukiya. Ƙarƙashin tsare dukiya aka ce a nemi dukiyar, a tara dukiyar ta hanyar da ta dace, a kashe ta ta hanyar da ta dace, a sarrafa ta. An hana almubazziranci, an hana ƙwauro. Ka ci ka sha, ka ba wani ya ci ya sha. Musulunci ya yarda ka nemi kuɗi, ka zabura ka je ka nemi kuɗi, ka tashi ka a nemi kuɗi, a nemi kuɗi, a nemi kuɗi, a nemi kuɗi. Yawwa. Wai wani tsoho ne zai auri wata budurwa. Ta ce, baba yanzu fi sabilillahi da shekarun nan naka ka zo ka ce kana so na haka, haba baba ka fai shekaru da yawa. Baba shekarunka nawa? Baba shekarunka nawa? Sai ce shekaruna, ta ce eh. Ice naira miliyan 1000. Ice haba baba ka gaya min ba, a karanta Fatiha aure ya ɗauru. To kun ga sai kun nemi kuɗi, ko ba haka ba? A cikin littafin Al'askiya na Ibn Jauzi ya kawo cewa wani saurayi ne da wani tsoho suka je neman auren wata, sai suka je suka gabatar da kansu a wajen babanta. Dattijo na santa, saurayi na santa. A zaton kuwa za ta ɗauka? Saurayi ko? To shikenan, kafin ta fito sai babanta ya zo ya ce to ku zo rana ɗaya ta zo ta zaɓi ɗaya. Ni ba zan ce mata ga wanda za ta aura ba, amma wanda ta zaɓa ɗayan sai ya haƙura. Shikenan suka zo rana ɗaya, suna zaune a falo, ita kuma tana leƙen su ta taga. Sai tsohon ya fahimci yarinyar nan tana jin su hirar da za su, sai ya canza hirar. Sai ya ce, kai yaro, ya kake yin harkoki in kai aure, ya za ka riƙe matar? Sai ce lissafi za mu dinga yi, ba da kuɗin cefane, ba da kuɗin kaza, in ya ƙare ba da kaza, in auna kaza, in auna kaza, komai a aune, komai a lissafe, komai da tsari. Sai ce haka ne. Sai ce ni kuma ka san yadda zan yi? Yace a'a, jaka kuɗin zan ɗauko in bata, in ya ƙare sai ta gaya mu.
Da ta fito aka ce wa kike so? Ta ce tsohon. Tsohon nake so. Kun ga ashe kenan daga cikin hifzul mal akwai neman kuɗin, akwai kiyaye kuɗin, akwai sarrafa kuɗin, akwai gabatar da kuɗin. Wani mawaƙi tun kafin zuwan musulunci fa da shekara wajen 100, Imru'ul Qais yake cewa fa in tas'aluni bin nisa'i fa innani alimu bi adwa'in nisa'i dabibu, idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu wa laysa lahu min wuddihinna nasibu, yurina tharadal mar'i haythu alimnahu wa sharha shababi indahunna ajibu. Ma'ana kiyaye kuɗi da neman kuɗi da tara kuɗi yana cin abin da musulunci ya zaburar. Shi yasa ya ce famshu, ya ce fas'au, ya ce fafirru, ya ce fasabiqu, ya ce wasari'u. Amma guraren daban-daban ne. Sari'u ila famshu, fas'au, fafirru, wasabiqu. Kun ga guraren daban-daban. Wurin Allah sai aka ce fafirru, ka tafi wurin Allah da gudu. In za ka neman kuɗi Allah ce famshu fi makinaki. Fantashiru, fantashiru. Wajen neman kuɗi famshu, fantashiru. Wajen neman gafara sari'u. Wajen alheri fastabiqu alkhairat. Na'am, wasari'u, wasabiqu. Amma gurin Allah aka ce fafirru. Wajen sallah aka ce fas'au ila zikrillah. Saboda ko so ake a tashi a aiki, a tafi wurin Allah din. Wani mai hikima yana cewa ka nemi duniya kamar ba za ka mutu ba, kuma ka nemi lahira kamar yanzu a yi jana'izar ka. Me ake nufi? In ka tashi aikin duniya ka yi shi bil haƙƙi, in ka tashi aikin lahira ka yi shi bil haƙƙi. Kada wancan ya hana wannan, kana wannan ya hana wancan. Domin so kake ka samu duniya mai kyau, ka samu lahira mai kyau. Ko wasu ma sun ɗauka hadisi ne ko ba hadisi ba ne, hikima ce. Ta ka zabura ka nemi duniya kamar ba za ka mutu ba saboda neman duniyar. In kuma harkar lahira ya zo a aje duniya a tafi masallaci kamar za a mutu yanzu. Haka ba za a yi wasa da lahira ba, za a yi wasa da duniya ba. To saboda wannan aka hana sata, aka hana ƙwace, aka hana zamba, aka hana damfara, aka hana fashi da makami. Duk wani abu da zai sa ka ci dukiya wani, musulunci duk yayi doka don ya hana wannan. Na uku, aka tsare mutunci, aka hana ƙage, aka hana sharri, aka hana ɓata suna, aka hana ƙazafi don a tsare wa mutane mutuncinsu. Sannan aka hana shaye-shaye na kayan maye, sawa'un wanda ake sha ko wanda ake hayaki ko wanda ake allura. Duk abin da za ki sha ko ka sha ka bugu ka rasa hankalinka, shari'a ta hana shi gaba ɗaya, da sarrafa shi, da tafiyar da shi, da sai da shi, har sai da ta tsine wa abubuwa 10 da suke da alaƙa da kayan maye domin mutane su zauna lafiya a kwakwalansu. Sannan aka kare wa mutane nasabarsu, aka hana luwaɗi, aka haɗa zina, aka hana maɗigo, aka hana neman dabba. Duk wata ɗabi'a da za ka yi, in dai ba mataka za ka aura, musulunci ya toshe domin a samu 'ya'ya na gari. Kada a zo ana waye babanka baka sani ba, wace ce babanka bata san da za ta fito ta kare ka ba, saboda kiyaye nasaba. Wannan su ne maƙasad ko maƙasid na shari'ar musulunci wajen wannan. Na uku shine halayya. Musulunci so yake yi a ga tasirin musuluncin a tare da kai, a ga tasirin ɗabi'ar musulunci tare da kai. Kaka zama ɗalibin ƙur'ani ko ɗalibin ƙur'ani ko ɗalibin Islamic studies ko ɗalibin Islamic studies, a zo kuma wajen mu'amala a gaba ka da bambanci da kowa. Halinka bai nuna ka karanta shari'a ba, ɗabi'a ka bata nuna ka karanta shari'a ba, mu'amala ka bata nuna ka karanta shari'a ba, ɗabi'a ki bata nuna ke masaniyar shari'a ba ce. Ai shari'an nan ba abu ne da mutum zai karanta shi don sana'a ba. Akwai wanda yake gaya min ya je Ingilan karatun injiniyarin, sai suka haɗu da wani shi kuma ya zo karatun Bible. Shi yana PhD, shi ma yana PhD. To kawai sai ya gamu da shi ga giya ga kuma karuwa. Ah, kai ba man of the God ba ne kai, ya na ga haka? Sai ce, "This is my business, this is my life, that is my business." Wato karatun business ne, zai je karatu ya karfa business.
Wannan ko bai da alaƙa da halayensa da ɗabi'arsa. Son ka gan shi yana shan giya ko yana zina ko yana wani iskanci, to bai da alaƙa da addininsa. Wancan addini yana karanta shi ne a matsayin business. To dan Allah, za mu so a musulunci a yi haka? A ce kai malamin addini ne a masallaci kuma ɗan iska tantiri a wajen masallaci? Za ka so haka? Kai masanin shari'ar musulunci ne a aji, in kuma an fito kuma duk inda ake shegantaka kai ma kana ciki? Kaga sai ya zama kenan wancan karatun naka ya zama business kake yi, wannan kuma rayuwarka kake yi. So muke da rayuwarka da addininka su haɗe guri guda, a ga tasirin addininka a cikinka, ka a ga bambanci tsakanin abin da ka karanta da kuma abin da ake gani daga halinka ko ɗabi'arka ko kuma nagartarka. Sana abu na uku shine samar da kyakkyawan zamantakewa tsakanin jama'a. Musulunci ya zo ne samar da kyakkyawan zamantakewa. Don haka ya faɗi abubuwa wajen yadda za a yi mu'amala da kowa har wajen kashi 13. Ya za ka yi mu'amala da Allah da ya halicce ka da haƙoƙinsa a kanka? Ya za ka yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka aiko maka? Ya za ka yi mu'amala da malamai tun daga kan sahabbai har zuwa wani zamani da suka ciro addini ko a rubuce ko a karance ko a aikace suka kawo zuwa gare ka? Ya za ka yi mu'amala da iyayenka da suka haife ka, da babanka da babanka? Ya za ka yi mu'amala da danginka ko ƴan uwanka da aka haifa tare da ku, ko na babanka ko na babanka a wajen zumunta? Ya za ka yi mu'amala da sauran musulmi waɗanda suke wato da haƙƙi a kanka na musulunci? Ya za ka yi mu'amala da shugabanni waɗanda suke da haƙƙi a kanka na shugabanci? Ya za ka yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, da waɗanda suke da alaƙa da kai, da kai ka nuna musu kai musulmi ne in su ba musulmi ba ne? Halinka ya gwada kai musulmi ne, ko da wanda kake mu'amala da shi ba musulmi ba ne, kai ka nuna masa hali da ɗabi'ar musulunci. Ta yawa ta hanyar halinka ma ka gayyato shi ya yi sha'awar musulunci. Sannan dabbobi ma na ƙasa waɗanda ake ci da wanda ba a ci, na gida da na waje, kai ko yanka ko akuya za ka yanka, in kana da koyarwar musulunci sai an ga bambanci tsakanin za ta gane jahili ne yanka ta, kuma za ta gane masa ɗalibin shari'a ne yanka ta. Domin kai ana kawo kan ma za ka tabbatar da kaifinta. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ka wasa wuka da kyau. So kaga mu'amalarka tana nuna har a wajen yanka dabba kana da bambanci. Kai a wajen tasirin ilimi, har karen da yake da ilimi ya fi karen da yake jahili. Domin karen da aka koya masa tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, sai Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum. In ka saki karanka mu'allam, karanka da ka koyawa farauta da ladabin farauta baya tafiya sai an sake shi an yi bismillah. Sai ka zo ka tarar da barewa, karnuka guda biyu sun kewaye ta, ɗaya karanka ne da ka koya masa farauta ta ilimi, ɗayan ko baka san karen waye ba. Ka zo ka tarar da wannan barewa a tsakani, kana zargin waye kashe ta a cikinsu, ba ka da tabbas naka ne ko wancan. Malamai suka ce ba za ka ci ba. Saboda kai inna ma arsalta, inna ma sammaita ala kalbika almuallam, ka saki karanka ne kai bismillah. In ka tarar da wani karan kana zargin ba naka ne kashe ba, to ba za ka ci ba. Kun ga hatta kare mai ilimi ya fi wanda ba shi da ilimi. To zaka ya kamata a nuna ɗabi'a irin wannan, kowa ya gane cewa kai ɗalibi ne na shari'a. Sannan ɓangare na ƙarshe shine yadda zaka gina rayuwarka. Gina rayuwar nan, kowa yanzu na san akwai tunanin da yake bayan ya gama jami'a. Ko? Akwai wanda yake tunanin bari je kafa wani abu nasa na private, akwai wanda yake tunanin bari je samu aikin gwamnati, akwai wanda yake ga bari ya ɗora ya ci gaba da karatu, akwai wanda yake ganin bari ya je ba da wani community service, akwai wanda yake tunanin bari ya je wani ma kawai da na nan ya gama da magana harkar shari'a kuma tsallaka zai tafi wani guri. Wani ma yanzu zuciyarsa ta tafi Dubai ko ta tafi China ko ta tafi kaza, yana tunanin canza layi domin ya je wani abu. Duk waɗannan in dai abu ne mai kyau, ba dole sai layin da ka ɗauko ba, ba dole sai abin da ka karanta ba, ba shi kaɗai ne za ka yi rayuwa a kai ba. Allah zai iya kawo maka fiye da abin da kake tsammani ko kake zato. Abin da ake so a kyautata niyya a kuma yi shiri mai kyau domin kaiwa ga nasara. Da haka ɗalibai ina muku fatan alheri. Allah ya sa wannan karatu da kuka gama ya zama alheri gare ku, ya zama alheri. Kuma kar ku manta da wannan jami'a, kun dai ga wani ne ya yi ƙoƙari ya samar da wannan dama. Kuma ku tashi da buri cewa in Allah ya sa kun samu dama, kuma za ku ba da irin wannan gudunmawa a gaba. In kun samu dama za ku ba da irin wannan gudunmawa ga al'umma, don ba mu san Allah abin da zai mai da ku gaba ba. Kowa bai san abin da zai zama nan gaba ba. Da sauran ɗalibai da suka gama karatu a fannoni daban-daban, mazanku da mata, ina muku addu'a, ina muku fatan alheri, Ina fata Allah ya ba ku nasara, Allah ya kai ku wajen alheri fiye da wanda kuke zato. Allah ya buɗe muku ƙofofin ilimi da ƙofofin sana'a da ƙofofin aiki, ya canza muku rayuwarku ta zama mai alkhairi, mai albarka, mai ci gaba, mai ɗorewa cikin alheri. Allah ya sa ku amfane mu, ku amfani kanku, ku amfani iyayenku, ku amfani addininku, ku amfani ƙasarku, ku amfani yankinku. Wannan ƙasa tana buƙatar mutane masu ilimi, masu tarbiyya, masu gogewa, domin ana da damammaki da yawa waɗanda ake jiran waɗanda za su zo su kama su ci gaba da aiki. Muna fatan Allah ya ba wa ƙasarmu Najeriya albarka, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mu fitintunu. Saboda lokaci da kuma ƙurewa da aka yi, dama na ce minti 30 kawai zan yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.